Barka da wannan lokaci, suna na Fuad Umar, kuna tare da mu on Cable FM. Yanzu lokacin kira ya kai, zan kira shugaban wanda suke ce wai suna yin addini da Kur'ani shi zalla, ai wulgi da maganar manzon Allah da aka samo su ingantattu cikin hadisai, wai a sa shara, wai kada ya amfani da su, amma a zo wurinsu su nuna sha'anin musulunci duka wai cikin Kur'ani za su ciro. Wato Malam Dangungu shi ne shugabansu, shi ne leader nan. Zan kira shi in sake mishi tambayan nan da na mishi, inda na ce, Malam Dangungu, ina son ka nuna muna cikin Alkur'ani inda Allah Azza wa Jal ya ce a yi sallan Maghrib raka uku, inda ya ce a yi sallan azafar da asar raka hudu hudu, inda kuma ya ce a yi sallan ishahi hudu, fajir biyu. Muna bukatar wannan amsan nan. Na kira shi sau daya, ya ce mini wato in nasu zai ba da amsa, sai malam ya gudu. Da na sake kiran shi, na miko mishi wannan tambayoyin kuma, sai malam ya ce za mu sallar Maghrib. Na ce zan kira shi bayan sallar Maghrib, na kikira bai doki ba. Daga baya da na same shi, malam ya doki, kai, ina wurin biki. A'a, na ce to zan kira kuma. Na sake kira na time, malam ya ce ina wurin taro. Na sake kiran shi wani lokaci, sai saki ya dibiya. Na sake kiran shi wani lokaci kuma da ya doki shi zama bebe shiru. Yau kuma za mu kira shi yanzu nan kai tsaye, dukan ku ku ji wani irin excuse zai ga mu na yau. Na yau nan wanne ne? Don na san shi ya zulla ya kawo wani abu sabo yanzu. Domin wannan tambayan ga ba zai samu amsan da zai bayar ba. Shi yasa da ni da ku za mu zama alkalai, mu duba wani excuse zai ba mu yau. ‘Ya'yan mutane ka jawo, ka ce su zo su wannan tafiya, kai su zuba kansu gabanka, su kwanta su zama gawaye gabanka, abin da ka faɗi yayi, kuma ka cire musu amsoshinka. To gashi nan ina maka tambaya, yanzu za mu je mu duba shin zai ba mu ayoyin nan nuna rakon sallan nan ko dai zai gudu. In zai gudu kuma ne, wani sabon excuse zai ba mu? Mu tafi yanzu nan zan kira shi. Kuna ji, yanzu nan zan kira shi. Salamu alaikum, Malam Dangungu, na gajiya.
Kanka daman da kira ni, na ta hanyar airport, abin da ya dame da Allah.
Muna neman ayan a sallah ne malam, ai muna bayani. Yanzu ka kai airport. Malam Dangungu, ya kuri, zo ka ba mu ayoyin da aka ce ai sallar Maghrib raka uku al'umma ke bukata, kuma ka ce wai kana dame ka. Haba malam, a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Wai kana dame shi da batun ayoyin sallah fa, shi na airport. Ya salam. Ayoyin sallah raka uku Maghrib, hudu isha'i.
Hello, the person you are calling is on another call at the moment.
Kun gani, ya hau kan wani call.
Call back later.
Ya hau kan wani call da bawo. Amma kun ga da ya zo wurin sallah ya gudu. Za mu kira shi kuma. Malam, da Allah ba mu amsa. Sha'anin sallah ke yin fa malam.
Hello, the person you are calling is on another call at the moment. Do hold on.
Duniya kuna ji, kuna ga ba mamaki.
Hello, the person you are calling is on another call at the moment.
Mutumin gafa, wato sha'anin sallah fa ya gudu. Bai so amsa wannan fa. Ya salam, bari mu sake kira. Malam Dangungu, ka ji tsoron Allah ka ba mu amsa insha Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To yanzu jama'a, ina gaskiya na adalci cikin wannan? Kuma kullum Malam Dangungu ya kawo na excuse daban. Babu amsa nawo. Kai ka zo ka ja 'ya'yan mutane ka ce za ku zo ku yi wani abu, Kur'ani zalla, a yi wulgi da magana manzo Allah na hadisa sa shara. Ka ce komi da komi cin Kur'ani za ku samo shi, ba fita wajen shi. Aka Kur'ani ya ce muku ku je wurin manzo Allah, ku je ku koya. Yanzu ana ce maka, tambayar da na mishi, Rakoyin sallah, azafar raka huɗu, Maghrib uku, asar huɗu, isha'i huɗu, fajar biyu. Ya gwada inda aka ce a yi su wannan adadin nan a cikin Kur'ani. Shugaban Kur'aniyun kenan, wasu na kiransu Kala Kato, wasu yan tasi ne. Ya kasa ya amsa wannan tambaya, yana ta guduwa, yana ta guduwa. Yanzu ba wai yana airport. Ina gaskiya yake? Na ce muku ba su da amsan wannan. Ba amsa. To ya kai zo aka yaudari mutane aka ce musu akwai. Yanzu kuma ana gudu a faɗi musu gaskiya kamar babu. Domin me? Su kama na manzo Allah nan da ya gwada musu inda Kur'ani ce su je su koya. Amma ana kunya faɗi haka nan domin shugabanci. Bari mu kira shi kuma. Ba son gaskiya. Kun ga yana guduwa. Kun gani? Aka za ku ta saura kuna ta guduwa, ba ku da amsan yin abu, amma kuna tura 'yan mutane su yi. Wannan yaudara ne wo, yaudara ne. Ku da kuke saurara kuna ji, ku zama alkalai fa wo, ku fidda son rai da son zuciya ku aje shi gefe, ku duba abin da yake yin ga ya dace. A matsayin ka wanda kake kira yi wani abu baka da hujjar abin nan. Ya salam. Ya salam. Ga gaskiya karara ka ce baka da shi, baka sani ba, amma kana tsoro almajiranka su guje ka, su ce ka yaudare su. Na gaya muku ba su da wannan amsan ga, ba su da shi. To fadiwa baka da shi kuma shine zama kunya. Amma excuse, ka bani excuses kala daban-daban daban-daban daban, Malam a Dangungu. Excuses daban-daban. Bari mu kira shi kuma one more time. Salamu alaikum. Ya doki kuma sai shiru. Salamu alaikum. Malam, da don girman Allah ba mu amsa. Salamu alaikum. Domin girman Allah a ba da amsa ne a fana da al'umma wanda suke buƙatar su gane wannan amsa. Salamu alaikum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A sake kiran shi kuma. Mu muna so mu fito da gaskiyan nan ne. Wannan inda akwai ne minti ɗaya bai kai malam ya nuna. Amma kun gan gudun da yake yi. Kuna shaida ku. Yanzu wani sabon excuse wai na airport, ka yi kaka dame da kira ni na airport. A kira wannan namba kuma. Inda za kan ya fi muhimmanci, ya fi sallah. Ya fi sallah. Salamu alaikum. Gani, Malam Dangungu, advice da muke baka shine a ji tsoron Allah. Ku bar tutura maganganu, kuna ta fadiwa da ƙarfi da ƙarfin murya, amma ba ku da amsan shi. Idan yi muku wannan tambaya, sai ku rikice. Gashi duniya kowa ga kama kuna magana dai ne. Kuna magana dai ne, ku jawo mutane, ba ku da amsan da za a muku na tambaya. Kai ka ce dukka yana cikin Kur'ani, za ka cire shi ɗaya bayan ɗaya, shi yasa a yi wurgi da magana manzo Allah na hadisai. Yanzu an ce ka zo ka nuna cikin Kur'ani ina ka ce, ta mana na mishi kenan, ina ka ce kai sallar Maghrib raka uku, ina ka ce kai sallar azafar da asar raka huɗu huɗu, ina ka ce kai sallar isha'i raka huɗu, ina ka ce fajar raka biyu. Zo ka nuna wannan rakoyin na shi malam ya kasa. Yau yana wurin biki.
The next time excuse zai sallah Maghrib. Ya kare kuma yana wurin taro. Yanzu hai kai kaka dame ni fa. Yanzu ina airport. Malam, a ji tsoron Allah. Suna na Fuad Umar from Kibla FM, na ce muku assalamu alaikum.